A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, yayin da ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya suka fasa tafiya yajin aikin gama gari saboda tsadar rayuwa a ƙasar. Shin wani irin tasiri ƙarin albashi da gwamnati ta yi wa ma'aikata zai yi wajen rage raɗaɗin cire tallafin mai? Muna ɗauke da ƙarin bayani. A karon farko a tarihin Amurka an tsige kakakin Majalisar Wakilan ƙasar. Ko me yayi zafi? Ku kasance da mu a cikin shirin don jin irin wainar da ake toyawa a siyasar Amurka. Sannan a ɓangaren nishaɗi, dubban mutane ne suka samu halartar ƙasaitaccen bikin raya al'adu na duniya na shekarar 2023 da ya gudana a birnin Washington DC na Amurka, inda ƙasashe 180 suka samu wakilci. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu buɗe shirin na wannan makon ne da batun 'yan ƙwadago a Najeriya. A farkon mako ne ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar suka janye shirinsu na shiga yajin aikin gama gari wanda suka so farawa daga ranar 3 ga watan Oktoba. Ƙungiyoyin sun so tafiya yajin aikin ne sakamakon tsadar rayuwa da ake fama da shi tun bayan da gwamnatin ƙasar ta cire tallafin man fetur. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun janye yajin aikin ne bayan sun cimma yarjejeniya da gwamnatin ƙasar, wacce ta haɗa da yin ƙarin naira 35,000 a albashin ma'aikatan gwamnatin tarayya. Kazalika, gwamnatin ta yi alkawarin baiwa iyalai marasa ƙarfi miliyan 15 naira 25,000 a wata na tsawon watanni 3. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun dakatar da shirin yajin aikin ne na kwana 30, yayin da za su ci gaba da tattaunawa da gwamnati don ganin an biya musu buƙatunsu. Simon Bako Lalong shine ministan ƙwadago na Najeriya, ga kuma abin da yake cewa a game da janye yajin aikin.
On this side, you can see the secretary. Arising from the withdrawal of subsidy on premium motor spirit PMS by the federal government and the resultant increase in the price of the commodity, the Nigeria Labour Congress and Trade Union Congress a strike notice.
Biyo bayan matakin gwamnatin tarayyar Najeriya na cire tallafi daga cinikayyar albarkatun man fetur a ƙasar da kuma abin da hakan ya haifar na ƙaruwa ko tashin farashin kayayyaki, ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka fitar da sanarwar wa'adin tafiya yajin aiki domin matsa lamba ga gwamnati ta sauya tunani.
This elapsed and they were poised to embark on a strike scheduled to commence on Tuesday, the 3rd of October 2020.
Tuni dai wa'adin ya cika, kuma a Talatar nan ne 3 ga watan Oktoba suka shirya tsunduma yajin aiki na sai baba ta gani.
Consequently, a meeting was called by the federal government to avert the strike, and after much discussion, following
Game da haka ne gwamnatin tarayya ta kira wani taro da nufin kaucewa yanayin shiga yajin aikin, kuma bayan tattaunawa tsakanin wakilan gwamnati da na ƙungiyoyin ƙwadagon an cimma wasu yarjejeniyoyi kamar haka.
one, the federal government grants a wage award 35,000 naira monthly to all federal government workers beginning from the month of September, pending when a new minimum wage to have been signed in.
Gwamnatin tarayya ta amince da ba da ƙarin naira 35,000 ga dukkanin ma'aikatan da ke aiki a ƙarƙashinta a matsayin wucin gadi, farawa daga watan Satumba da ya gabata, kafin sanya hannu a kan dokar sabon tsarin albashi na ƙasa.
Federal government suspends collection of value-added tax VAT on diesel from this month, beginning 1st October 2023.
Na biyu, gwamnati ta dakatar da karɓar haraji a tsarin cinikayyar man dizal daga wannan wata na Oktoba da muka shiga. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun amince su dakatar da shiga yajin aikin da suka shirya yi zuwa kwanaki 30 da ke tafe.
The NLC accept to suspend for 30 days planned indefinite nationwide strike scheduled to begin Tuesday, 3rd of October 2015.
Ɓangarorin biyu sun amince a miƙa wannan yarjejeniya ga ɗaya daga cikin kotunan ƙasar domin sarrafa ta ta rikide ta zama tamkar daftarin hukuncin kotu a cikin mako guda.
To kowane tasiri ƙarin naira 35,000 a wata zai yi ga ma'aikatan gwamnatin tarayya da za su amfana? Ko wannan ƙari zai rage musu raɗaɗin cire tallafin man idan sun je cefane a kasuwa? Shin yaya waɗanda ba za su amfana da wannan ƙarin albashin ba kuma? Baraka Bashir ta shiga kasuwa a Kano, ga kuma rahotonta.
Munzali Balaraba Yakasai ma'aikacin gwamnatin tarayya ne wanda zai amfana da ƙarin naira 35,000 a albashinsa har na tsawon watanni 6. Sai dai a ganin shi, yadda farashin kayan masarufi ya yi tashin gwauron zabi a kasuwa, babu wani tasiri da wannan ƙarin albashi zai wa rayuwarsa.
Kamar yadda aka ƙara mana 35,000 a albashinmu da muke ɗauka, wanda kuma ana magana na tsawon wata 6 ne. In wannan wata 6n ya ƙare, me za a yi mana? Menene next abin da za a yi? Kamar ni yanzu in ka ɗauke ni, albashina in na ɗauka kaso 80 mafi tsoka yana tafiya a fannin siyo kayan abinci, abin da za mu ci mu sha. So kuma ina da 'ya'ya guda biyu. Ka tuna akwai school fees ɗinsu, akwai rashin lafiya, akwai kuɗin makaranta da ake ba su da abin da za su ci in sun je makaranta. So ya kamata gwamnati ta ƙara duba wannan al'amari, saboda maganar gaskiya wannan 35,000 ba abin da za ta canja.
Wannan ƙarin albashin dai ma'aikatan gwamnatin tarayya zai shafa, waɗanda yawansu bai kai na sauran ma'aikatan jihohi da ƙananan hukumomi da ɓangarorin masu zaman kansu ba. Hakan ne ya sa wasu ke ganin ƙarin babu wani tasiri da zai yi.
Ra'ayina akan wannan kuɗi da shugaban ƙasa ya ƙara ma'aikata, ko in ce ma'aikata na federal government, dan ba zan ce na ƙasa ba, tunda al'ummar Najeriya na state sun fi ko ina yawa, sun fi na federal government yawa. So amma ba ta al'ummar waɗanda suke cikin tsauri, suke cikin rayuwa mai tsanani, ba ta su ake ba. Waɗanda suke ɗaukan high salary, salarin su yafi kowanne yawa, ta su ake yi, ba ta al'umma da suke cikin tsanani ba. So ya kamata a ce al'umma da suke cikin wannan tsanani na other states, na sauran state state na Najeriya, an duba su, ba iya na federal government ba.
Dr. Abdulnasir Turawa na Jami'ar Dutse da ke jihar Jigawa ya ce wannan ƙari tsadar rayuwa kawai zai ƙara wa al'ummar Najeriya.
Shi wannan ƙarin, ko kuma a ce award da gwamnatin tarayya ta bayar na naira 35,000 ga wasu ma'aikata, wannan ba zai warware matsalar da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki ba, musamman in muka duba da cewa wasu tsirarin mutane ne za su amfana da wannan kuɗin. Ma'aikatan gwamnatin tarayya an ka ɗauki yawansu a Najeriya ba komai ba ne, kuma sannan shi kuɗin in an sa su a cikin economy ɗin Najeriya, hakan zai sake haifar da hauhawar farashi, wanda shi kuma zai jawo ragowar mutane wata matsala. Su gashi ba su yi benefiting daga shi kuɗin da aka ba ma'aikatan tarayya ba, kuma sannan ga hauhawar farashi zai zo.
Daga ƙarshe ya ce wannan ba shine hanyar warware matsaloli da halin matsi da 'yan Najeriya ke ciki ba. Koya makomar ragowar 'yan Najeriya bayan wannan ƙari? Lokaci ne kaɗai zai bayyana haka. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
To yayin da wasu suke sukar wannan yarjejeniya da ƙungiyoyin ƙwadago suka cimma da gwamnati bisa cewa ƙarin 35,000 a albashi ma'aikatan gwamnatin tarayya ne kaɗai zai shafa. Comrade Abdu Titus Amba, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC, ya ce ba haka lamarin yake ba. Ƙarin albashin zai shafi sauran ma'aikatan gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi da ma ɓangarori masu zaman kansu. Ya sanar da hakan ne a hira da Alasan Bala a Abuja.
A kungiyance, in ka tashi neman abu, ka zana duk ga abubuwa da kake nema. Shine ake ce give and take kuma plea bargain. Shine a kungiyance dokan ƙungiya ya ba da. In kana neman abu, ka sa kana neman 100,000, ko ba gaske ba ne, sai ka zo ka nema 100,000, sai aka ce ba za a iya baka 100,000 nan ba, amma ga 50,000, kai haƙuri ka kama wannan tukuna mu ga me zai kaya gaba. Ka gan ku ya cancanci ka saurara, don wanda kake yi da shi fa shi ne shi ya ɗauke ka aiki. Kana da yanci, shi ma yana da yanci, ko ba gaske ba ne? To mun zauna mun duba, akasari kusan duk abin da muka nema a yi mana, tsakani ga Allah gwamnati ta yi ƙoƙari. Ko mutum ya yarda ko ya ki, gwamnati ta yi ƙoƙari. Ana misali, shi shugaban kasa shi ya fita da bakin shi ya ce ya yi ƙarin kuɗi na 25,000. Cikin sa'o'i kasa da uku, huɗu, biyar aka samu ƙari. Ka gan ku ba a samun ta a cikin sauƙi. Ya ce wata 6, Muka ce ba mu yarda ba, ya ce ya yarda sai ma yadda ta yiwu. Ko ba gaske ba ne? Ya ce ƙananan ma'aikata, muka ce waye ƙaramin ma'aikaci? Kowa ma ai albashi ake biyan shi. Ya ce kowa ma ya karɓa. Wannan karin wannan watan 10 nan za a biya, kuma za a biya arrears na wata ɗaya na watan taran nan da ta wuce. Jihohi.
Yawanci yanzu mutane ka iya cewa NLC ta yaudare su, musamman ma'aikatan ƙananan hukumomi da na jihohi da wasu ma da ke wato kamfanonuwa masu zaman kansu kuma suna tare da.
A ai yaudara ba ta taso ba, ai da ka bari na kwanta.
Za su iya ce za su Dalili shine za su ga kamar yanzu ƙarin gwamnatin tarayya ce kaɗai ta yi, shi bai shafe su ba.
To dalilin me? A'a, ai ban yi maka bayani ba. Shi yasa na ce maka haddisu.
Ta yaya da su?
Yauwa, a yarjejeniyar da muka shiga cikinta, dama duk asalinta in za a yi karin albashi gwamnatin tarayya ake zauna da ita ta hitar da tsarin ƙari. Akwai jihohi da na sani cewa sun zauna, gwamnoni sun zauna sun ce sun yi ƙarin 10,000. Kana sane da wannan ma ma'aikatansu? Wannan yaudara ne shi ma. Gwamnoni suka zauna fa ba su tuntube kowa ba, sun ce mu mun lura don janye tallafin nan mun ƙara 10,000. Akwai wanda sun ƙara 20,000 20,000, akwai wanda masu yin fiye da haka. Kana ji? Mu da muka yi wannan abu a kungiyance muna da yancin mu yi negotiating da federal government, tunda mu a santa muke, ko ba gaske ba ne? Kuma mun yi. Da muka yi wannan sai muka ce to gwamnatin jiha su ma su bi abin da gwamnatin tarayya ta yi. Abin da aka yi a gwamnatin tarayya ta gangara har gwamnati, har jiha, ta gangara har ƙananan hukumomi, ta gangara har ma'aikata masu zaman kansu ba na gwamnati ba. Yana nan a ciki kuma an sa hannu an yarda. Kuma a cikin yarjejeniyar da muka yi mun ce a National Economic Council wanda gwamnoni suna cikinta, wanda shi mai girma Vice President shi ne ke shugabantan wannan Economic Council ɗin. A yi maganan nan a wurin so da duk gwamnoni su biya abin da aka yi a tsakiya, federal government kenan, so da su ma a jihohinsu su yi irin wannan ƙarin.
Madalla masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan. A karon farko a tarihin Amurka an tsige kakakin Majalisar Wakilan Amurka, wanda shine mataki na biyu na waɗanda za su iya maye gurbin shugaban ƙasa idan aka sami gibi. Kevin McCarthy na jam'iyyar Republican ya fuskanci ƙalubale daga 'yan jam'iyyar shi a majalisar, kuma a zaɓen cire shin da aka gudanar ya gaza samun ƙuri'a 218. Ga fassarar rahoton Katherine Gypson.
For what purpose does the gentleman from Florida seek recognition?
Wani irin yanayi bambara-ƙwai da ba a saba gani ba a siyasar Amurka, a karon farko tun da ake, an tsige shugaban Majalisar Wakilan Amurka daga kujerar shi.
Speaker of the House of the United States House of Representatives is hereby declared vacant.
Dan majalisar wakilan Republican Matt Gaetz ya tilasta kaɗa ƙuri'ar tumɓuke McCarthy, inda ya bayyana takaici kan salon shugabancin McCarthy.
Sakamakon gazawar shi na zartar da ƙudurin dokar kasafin kuɗin gwamnati a makon jiya mai fifiko ga tsarin kashe kuɗaɗe na masu ra'ayin 'yan mazan jiya na majalisar.
I think 33
Ina jin bashin tiriliyan dala 33 tashin hankali ne. Ina ganin fuskantar giɓin kuɗi dala tiriliyan 2.2 a duk shekara tashin hankali ne. Ina jin cewa gaza zartar da ƙudurin dokar kashe kuɗi ɗaya tilo tashin hankali ne. McCarthy ya shaida manema labarai cewa ba zai sake tsayawa takarar mukamin kakakin majalisa ba.
I can continue to fight, maybe in a different I will not run for speaker again.
Zan iya ci gaba da gwagwarmaya, wataƙila ta wata fuska daban. Ba zan sake tsayawa takarar mukamin shugaban majalisa ba. To sai dai ɗan ƙanƙanin rinjayen na Republican a majalisar na nufin Gaetz na buƙatar ƙuri'un 'yan Republican takwas ne da ɗaukacin 'yan Democrat domin tsige McCarthy, wanda ke ci gaba da fuskantar caccaka tun bayan amincewar shi da yarjejeniyar cike giɓin bashin da gwamnati ke cewa da shugaba Joe Biden a farkon shekarar bana.
Many of us had begged the speaker, pleaded with the speaker repeatedly to utilize the debt ceiling to leverage spending cuts and reforms.
Da dama daga cikinmu mun riƙa roƙon kakakin majalisar, mun yi ta roƙon shi muna maimaitawa da ya yi amfani da cike giɓin bashin da gwamnati ke ciyowa domin sai ta rage kashe kuɗaɗe da sauye-sauye.
But instead, he negotiated an unlimited increase to the debt ceiling.
Maimakon haka sai ya amince da tsayuwa ga samar da ƙari ga kuɗaɗen da gwamnati ke ciyowa bashi. Duk da dai mafi rinjayen 'yan Republican sun kada ƙuri'ar ganin McCarthy ya riƙe kujerar shi.
Think long and hard before you plunge us into chaos, because that's where we're headed if we vacate the speakership.
Kana buƙatar yin tunani mai zurfi kafin ka je ka tsoma kanka cikin wata tashin tashina, saboda in aka yi wasa to can ɗin za mu dosa muddin muka bar shugabancin majalisar. Ƙuri'un 'yan Democrat ne suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a wajen kawar da McCarthy.
We are not voting in any way that would help save
Ko kusa ba mu kaɗa ƙuri'a domin tsere da McCarthy ga matsayinsa na kakakin majalisa ba.
He is not trustworthy.
Bai ko cancanta ba, kuma ina jin za ku iya ganin hakan ko a cikin mutanen shi.
And I think you can see that within his own caucus, but you can certainly see it the way he's treated us and the American people.
Za ku ga yadda yake mana da mu da mutanen Amurka. Sauyi mai cike da tarihi a Amurka, majalisa ta samu kanta a wani muhimmin yanayi. 'Yar gajeriyar yarjejeniyar da ta amince da samar da kuɗin tafiyar da gwamnati bata haɗa da taimakon da Amurka ke baiwa Ukraine ba.
All the House leadership is supporting continuing to help Ukraine.
Lokacin shugabancin majalisar na goyon bayan ci gaba da taimakawa Ukraine. Haka zalika mafi rinjayen mambobin majalisar daga ɓangaren 'yan Republican na goyon bayan ci gaba da taimaka ma Ukraine.
And the vast majority of House members on the Republican side are in support of continuing to help Ukraine.
Akwai 'yan tsiraru masu ƙaramin rinjaye daga ciki da ke baya-baya da batun, amma ba jam'iyyarsu suke wakilta ba, ba kuma shugabancinsu suke wakilta ba.
There's a small number, a very vocal, a small minority of vocal members who are pushing back on that, but they don't represent their party, they don't represent their leadership.
A mako mai zuwa ne 'yan majalisar dokokin Amurkan za su kaɗa ƙuri'a domin zaɓen sabon kakakin majalisa.
Shugabannin mulkin soji a Nijar sun yi kira ga al'ummomi a ƙasar da su kwantar da hankalinsu bayan da 'yan ta'adda suka kashe sojojin ƙasar 29 a wani hari a yammacin ƙasar. Cikin wata sanarwa, ma'aikatar tsaron Nijar ta ce 'yan ta'adda fiye da 100 sun yi amfani da bama-bamai da makaman roka wajen kai hari kan sojojin waɗanda suke gudanar da aikin kakkaɓe 'yan ta'adda a kusa da iyakar ƙasar da Mali. Ma'aikatar tsaron ta ce an kashe 'yan ta'adda da dama. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton.
A cewar sanarwar sojojin Nijar ɗin, al'amarin ya faru ne a lokacin da jami'an tsaron Nijar suka kai wani samame na murƙushe barazanar 'yan bindiga a kan iyakar jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali, wanda sanarwar ta ce ya baiwa jami'an tsaron na Nijar nasarar hallaka 'yan bindiga da dama tare da lalata ɗimbin makamansu. A kan hanyar jami'an tsaron ta dawowa ne wasu ɗaruruwan 'yan bindiga cikin motoci da kuma saman babura suka yi musu kwanton ɓauna. Wannan harin shine mafi muni tun bayan da sojoji suka kwaci mulki a hannun farar hula a watan Yulin da ya gabata. Harin ya kuma biyo bayan wanda ya faru a makon da ya gabata a ƙauyen Kandaji da ke cikin yankin Tillaberi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaron Nijar 12. A cewar sanarwar ta hukumomin jamhuriyar Nijar, kutsen da jami'an tsaron Nijar suka yi a wasu hirarraki na 'yan bindigar ya ba su damar samun bayanan da ke nuna cewa 'yan bindigar sun samu gudunmuwar wata ƙasa ta waje. Zargin wata ƙasa ta waje, musamman ma ƙasar Faransa, da hannu a har-haren da 'yan bindiga ke kai a wasu yankunan Nijar, musamman ma yankin Tillaberi da ke yammacin ƙasar, ya ƙara zafafa ne tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata a jamhuriyar ta Nijar.
Muna zargin su don saboda abubuwa ne wanda ya zamanto kai su da kansu in kai lissahi, shin wai na ji ba na ba, a wannan ƙauyukan ina ake ƙera bindigogi? A wannan ƙauyukan ina suke samun kuɗin da suke amfani da su da yau da gobe? A wannan ƙauyukan wanda ya zamanto gonakai ma bisa aiki da su a can faska cikin daji ne suke. To in kai lissahi ina suke samun ci da sha da abubuwan da suke wakana yau da gobe? Ai akwai wani dodo bayan su wanda yake ba su kuɗi da kuma matakan wannan ɓanna da suke yi.
Mu ba zargi ba ne muke. Ƙasar Mali ta kai ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya da hujjoji, ta kama horon shi tsundum cikin 'yan ta'adda tana ba da horo.
Ƙasar Burkina haka nan, mu ma nan CNSP suna da hujja akan Faransa. Inda zuwa za a yi a yi tonin siriri a bincika, ai mun san hare-haren da an kai baya, mun san ba mai yan bindiga ba na saman moto zai zuwa ya shahi Inates, zai zuwa ya shahi Sina Gudar, mun san akwai dala a ƙarƙashin kadago.
To sai dai a nasa ɓangare Asumanu Muhammadu, kusa a jam'iyyar PNDS Tarayya da sojoji suka hambare, kiraye ga majalisar sojojin Nijar na ganin ta mayar da hankali ga tunkarar matsalar tsaro ga dangadan kamar yadda ta yi alkawari a lokacin da ta kwaci mulki a hannunsu, maimakon mayar da hankali kan zarge-zarge.
A wuri na zancen kokowa da horon shi ya ƙare, jikadansu ya tahi, kuma shugabansu ya ce nan zuwa ƙarshen shekara za su tahiya su bar ƙasar nan, kenan wata 2 kenan su mai da hankalin su ga ƙasa. Kaga wannan wata 2 da aka yi, abun ba abin da ya sake sai ƙara gurɓacewa yake yi. To su ɗauki mataki kamar yadda suka ɗauki alƙawari gaban al'umma da cewa za su kawo maganin wannan hare-hare da ake ma ƙasar Nijar. Saboda haka ina ba shugaban ƙasa shawara ya kau da kanshi daga irin wa'annan mutane da bisa hanya na suka ce a yi kaza, ka a yi kaza. Babu ɗan ƙasa na kirkir da ke fatan ƙasar shi ta zan ba ta da tsaro.
Matsalar ta tsaro da jamhuriyar Nijar ta share shekaru da dama tana fuskanta a wasu yankunan ƙasar. A baya nan ta fi kamari ne a yankin Tilaberi da ke yammacin ƙasar, musamman ma kan iyakokin ƙasar da na Mali da kuma Burkina Faso. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
A cewar Bankin Duniya, a shekarar 2022, mutane miliyan 64 ba su da asusun ajiyar kuɗi na banki. Waɗanda suke da asusun ajiya na banki ɗin kuma suka fada cikin tarkon 'yan damfara ta intanet. Gibson Emeka ya haɗa mana wannan rahoton.
A wata ranar ƙarshen mako, katin cire kuɗi a banki na Modesta Oluchukwu ya makale a cikin ATM. Lokacin da ta koma bankin domin karɓar kuɗinta, sai ta tarar an cire dala 750 daga asusun ajiyarta. Modesta ta ce bankin ya shaida mata cewa ana ci gaba da bincike akan badakalar, amma har yanzu ba a mayar mata da kuɗinta ba.
I narrated everything to them. They even opened their CCTV, watching everything.
Na musu bayanin komai, har suka kunna kamararsu ta CCTV suka kalli komai, sun ga lokacin da na shigo cikin banki, har da na kira 'yan sanda a ƙarshen ranar, amma babu abin da ya faru, na kuma rubuta musu takarda.
They saw me when I came inside the bank. I even introduced police people. At the end of the day, nothing happened. I wrote letter.
Duk da cewa lamarin ya faru ne tun a shekarar 2017, Oluchukwu bata haƙura ba. Lauyanta Edo Dage Francis ya ce saboda tsawon lokaci tun da abin ya faru, zai yi wuya a samu kuɗinta.
So most times when things like this happen,
Idan irin wannan abu ya faru, muna ba da shawara ga waɗanda abin ya shafa da su gaggauta tuntuɓar lauya, domin da zarar an yi hakan, mu a matsayinmu na lauyoyi mun san wanda za mu tuntuɓa, kamar rubutawa bankuna nan da nan, mu dakatar da ayyuka na asusun, sannan a tuntuɓi hukumomi.
then we also need to reach out to the authorities.
Damfara ta hada-hadar bankuna ta intanet na ƙara zama ruwan dare a Najeriya, a cewar Kwamitin Bankunan Najeriya da ke yaƙi da damfarar kuɗi ta intanet, Nigerian Electronic Fraud Forum. Tuni ɓangaren banki ya riga ya asarar sama da dala miliyan 12 a shekarar 2023 ta hanyar hada-hadar kuɗi ta intanet mara gaskiya da marasa lasisi. Mai sharhi kan lamuran tsaro ta yanar gizo Bernard Okpe ya yi nuni da ɗaya daga cikin matsalolin.
Some of these platforms, their
Wasu daga cikin waɗannan hanyoyi ba su da matakan tsaro masu ƙarfi. Har ila yau, mutane suna yin asarar kuɗi ta hanyar zamba ta ATM, zamba ta yanar gizo, yaudara ta imel da kuma na'urori na sadarwa waɗanda ke taimakawa masu amfani su duba kuɗaɗensu. Kuma bankunan Najeriya ba wai kawai suna fama da zamba ba ne, har ma da asarar ƙwararrun ma'aikata, in ji masani kan harkokin kuɗi Emmanuel Agboloko.
Many of the banking staff that were well trained the banking sector in Nigeria for greener pastures in Canada and Europe because the reward system there is far better.
Da yawa daga cikin ma'aikatan banki da suka samu horo sosai sun bar harkar banki a Najeriya don samun ingantacciyar rayuwa a Canada da Turai saboda tsarin samun ci gaba a can ya fi kyau.
A cewar Bankin Duniya, mutane miliyan 64 a Najeriya ba su da asusun banki a shekarar 2022. Duk da yunkurin da gwamnatin Najeriya ta yi tun daga shekarar 2019 na canza tsarin da rage amfani da kuɗin takarda don samun yawan mutane a cikin sabon tsarin kuɗi. Okpa ya ce zamba ta hanyar na'urori tana hana mutane da yawa buɗe asusun banki. Akwai kuma damuwar cewa mutane da yawa sun guji hanyoyin intanet ko kuma gujewa amfani da fasahar hada-hadar kuɗi.
The banking fraud can
Hakika zamba ta hanyar banki na iya sa wannan rashin karbuwa ga mutane saboda wasu dalilai. Na ɗaya yana da alaƙa da rashin yadda, rashin amincewar tsaro. Akwai wasu kwastomomi da suka fuskanci irin wannan, shi yasa kuma babu wani abin da za ku gaya musu don su koma. Masana sun ce mutane na iya kare kansu daga zamba ta hanyar yanar gizo ta hanyar matakan kare na'urorin lantarki, gujewa amfani da intanet na Wi-Fi da babu tabbas a kan shi wajen yin hada-hadar kuɗi, sa ido kan asusun banki akai-akai, saita ƙarfafan kalmomin sirri da ba da damar tantance abubuwa sau biyu a duk inda yake yiwuwa.
To adadin da Bankin Duniya ya bayar na mutanen da ba su da asusun ajiya na banki a shekarar 2022 a Najeriya ne. Yanzu kuma sai nishaɗi. Dubban mutane ne suka samu halartar ƙasaitaccen bikin raya al'adu na duniya na shekarar 2023 da ya gudana a birnin Washington DC na Amurka. Kimanin ƙasashe 180 suka samu wakilci a wajen bikin, wanda ya haɗa da raye-raye da kaɗe-kaɗe da kuma nuna abincin al'adu daban-daban. Haruna Shehu ya haɗa mana wannan rahoton.
Yadda aka gudanar da ƙasaitaccen bikin nuna al'adu na duniya na 2023 da ƙungiyar wanzar da zaman lafiya ta The Art of Living ta shirya a birnin Washington DC na Amurka kenan. Mutane 800,000 ne suka yi rijistar halartar bikin, inda wakilai daga kimanin ƙasashe 180 suka kasance a wurin. Bikin dai ya ƙunshi raye-raye da kaɗe-kaɗe na al'adu da kuma nuna nau'ukan abinci daban-daban na al'adun mutane na ƙasashe daban-daban. Daga cikin manyan mutane da suka gabatar da jawabai a wajen taron dai, akwai tsohon babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon da kuma tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo. Shugabannin dai sun nuna muhimmancin irin wannan biki wajen kawo haɗin kai da zaman lafiya a tsakanin al'ummomin duniya.
This really helps.
Wannan zai taimaka matuƙa wajen kawo zaman lafiya da ƙaunar juna a tsakanin mutane masu al'adu daban-daban da kuma ƙabilu daban-daban a faɗin duniya. Abin ya matuƙar ƙarfafa mini gwiwa. Na daɗe ban ga mutane masu harsuna daban-daban sun haɗu kamar haka ba, suna magana da yare guda. Dukkanmu mun zama ɗaya. Wasu 'yan kallo sun shaida wa Muryar Amurka cewa bikin ya matuƙar ƙayatar da su, kuma sun ji daɗi yadda suka ga mutane daban-daban sanye da kayan gida.
It's a very
Wannan biki ne mai matuƙar ƙayatarwa da ke nuna zaman lafiya. Yana da matuƙar kyau da muka ga mutane daban-daban sun haɗu don abu guda da kuma ganin al'adun sauran duniya.
If we all believe in world peace,
Idan mun amince da zaman lafiya a duniya, idan mun yarda cewa kowa da kowa zai haɗa kai, babu buƙatar yaƙe-yaƙe. Idan mutane suka fahimci juna, za a samu zaman lafiya a duniya.
and whenever we know each other, it will foster world peace.
A shekarar 2006 ne dai aka fara wannan biki a Bangalore, wanda yake ci gaba da samun karɓuwa a duniya.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku.
Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.